Wata ne idan muka je dama akwai wani guri na nan inda ake ta samun.
Haba Alhaji, ka ji tsoron Allah.
Ha. To na ji tsoron Allah. Tsoron Allah ne ma kawo wannan. Mugo jahila, tsoron Allah ne ya kawo haka. Duk tafiyar da mutum ya daga nan 70,000 in zan taka a cikin lada yake. Haka To kin ji ko?
Ƙwarai ma kuwa.
Tun da magana aure ne. Aure ne ya jawo haka.
Alhaji dan Allah, ka mana sutura ka rufa mana asiri, kar ka fita yanda kake ɗin nan haka. Dan Allah.
Lokacin ki kenan. Eh, ke lokacin ki kenan. To wannan lokacin ta ba haka ba ne. Wato ban da lokaci ne mun riga mun fito. Da na tsaya na gaya muku kowane irin tsari na ga dama a yi. Me za ki ce mata? Me za ki ce mata?
Oh my God, Alhaji dan Allah mu tafi mana.
Ke dalla ki mutane shiru, wallahi zan dalla miki mata.
Ni ki mara Alhaji, a gaban ka take ce ta mare ni, wallahi Allah Alhaji sai dai ni ka sake ni.
Da Allah bari bari. Ayya ayya da Allah bari. Za ku sa ta kuka. Kake kuka, kake kuka da Allah. In sake ki ko dai in sake ki ke? Ai ba ita zan saki ba, ke zan saki. Yo ne ya jin nauyi a ciki. Ke ba haihuwa muka da ke ba. Babu ɗa ba jika. Haka dai? Balle kuma in ji barazanar cewa za a sake ki. Babu komai. A wannan wallahi ku kiyaye, ku kiyaye da wannan. Kaje ne can banza da cawobi za ku shiga cikin sha'anin aure?
Oh my God, Alhaji mu tafi mana.
Kada rana yi ba. Da Allah ka mu da ku dan dora mata ruwan dumi. Kina ji? Idan muka je insha Allah akwai wani tsigo da ruwa ruwa da ake yi.
Lare.
Na'am.
Me dabara?
Menene dabara illa kawai mu je mu sanarwa da Bashir. Ai shi saki babu shi akan shi. Ko? In ya so? Bai isa dai saki Bashir ba barantana. Amma dan Allah dan Annabi wannan in banda ya zuba mana da mutunci menene aka dubi yanda ya tsuke sai ka ce wani tsohon fasto. Wannan yarinya ko?
Yawa.
Ba ga fitowa.
Ba aikin ka ba ne, nawa ne yau.
To Allah kiyaye.
Eh.
Allah kiyaye.
Amin. Amarya ce za ta fita.
Lafiya.
Yawa. Na yi. Baba?
Ina zaka je haka?
Ban gane na zaka ba. Da wa ka gani? Da ummar ka fa ka gani. Zan mu tafi dan sayayya, tace tana son dan sayayya sayan wasu abubuwa dan cigam da menene ma? Duk dai ga su dai za mu je.
Sweet.
Baba.
Kai wa girman Allah. Kai wa Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka yi haƙuri. Kar ka sa a jage mu. Idan ka fita ka mutane za su rinka bugo mana waya suna tambaya me isa me ka, me ya same ka. Karfa mana asiri baba.
Shi wanda zai buga wayan in yana ƙaunar uwarsa, ka gaya masa zai buga waya, ya buga mani waya a can gidan mahaukata inda kake zaton ni shi ne ke da can zai sami tun ka tura ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Bashir mahaifin naka kake faɗa irin wa'annan maganganun?
Su wannan sai faɗa abin da ya fi haka saboda rashin ganin girman manya.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri. Ka koma ciki ko yar jallabiya ka canja sai ka fita baba. Amma haka baki.
Na ƙi canza. Haka ta ce in je kuma haka zan sa in tahi.
Wa?
Yawa. Kai rashin kunya da kake wa wannan baiwa Allah fa yayi yawa fa.
Gaskiya ni dai Alhaji gaskiya ba za a bar ni in sake a gidan mijina ba in yi soyayya yanda raina yake so. Kullum Bashir sai dai ya dinga min katsalandan. Shi yanzu zai yi aure in je gidan shi ne in hana shi sakewa shi da matar shi, ai ba zai yiwu ba a matsayina na mahaifiyarsa, ai ba zai yi ba gaskiya. Bashir kana min katsalandan, gaskiya ba ka ji.
Ba zai yiwu ba. Kaga wata haƙuri.
Gaskiya baya ji yaron nan Alhaji, gaskiya baya ji.
Ba
Ina ganin Bashir ba za mu daidaita da ni da kai ba wallahi.
Ki haƙuri.
a haka na ce ka rinka bata haƙuri, kawai ka ce yi haƙuri. Kamar kawai ka ga mai sai da agwaluma a hanya ka ce yi haƙuri. Ya take da a wurinka?
Ya take a wurinka?
Ki haƙuri umma.
Kurin ka samu sauƙi. Fara kunya. Mu je mu buɗe miki mota ko? Mu je. Mota ni na amfani. Tafiya za a yi sosai. Da shi. Kada ta shiga?
A'a.
Hey.
Wai nan buɗe mata kawai ba sai ka.
Kai za ka aiki na ne wannan. Duk da aikin amarya shiga. Ina ruwanka? Ka zauna fa cikin hankalinka ba. Sai ka nemi ne maka mugun hurci. Dan da ka fa zama wakiyinka a duk abin da kake so kai rawu gaban hantsi. Na ta can yaro. So kake sai ne maka mugun baki. Da gadi!
Alhaji, arziki ban san haka yake ba sai yau. Yau za ka ci kayanka, za ka yi abin ka ƙiri da muzu ganin annabin tsohuwa. Da wayo ake maka, da ba ka more arzikinka. A Najeriya matattu sun fi a ƙirga waɗanda ba su mutu ba, sannan kuma tsofaffi sun fi a ƙirga waɗanda samari ne su. Amana ne ma a mai da kai wani tsoho, kuma kai ba tsoho ba ne.
Allah Jalolo.
Kowa hainiya ta ga abin biɗa tana daɗa sauri.
Kai
Alƙur'an.
Jalolo.
Jalolo tana magana.
Na ce na fuskanci kaf gidan nan babu wanda yake so na da Alhaji in ba kai ba. Ya kamata ni ma yanzu in baka kuɗi kaɗan su yi goro.
Ayya. Allah kiyaye ki mai gayya mai aiki.
Wai ka ci goro. Wai kai kaɗai ne wai kake so na.
A wannan ai har jamalul muƙalƙal zanci. Hajiya, ruwan da ya dake ka fa shine ruwa. Duk ruwan da bai dake ka ba banza ne. Wai talaka ya girma sarki. Bari mu buɗe muku ƙofa.
Jalolo zo mana. Don Allah tambaye ka.
Allah ya sa na sani.
Ka taɓa ganin na ne haka na kuma shigo na tuka mota?
Ina ɗan kullu kun fi mai abu na ce makunshin gishiri kun fi gishiri zaki.
To bari in ga maka daidai magana. Kamar kalmar da kake faɗa. Yanzu ne na fara rayuwar.
Yawwa.
Yanzu na fara rayuwa.
Yawwa.
Saboda haka tuƙin mota ni a rad barin ga maka ko Jibril na bai kai ni tuƙa mota ba.
To daga yau ma sai dai a rinka abu ga idan mage ga na baduku.
To don in gaya maka shi haƙuri nake yi da shi.
Yawwa.
Saboda na ƙasashe ne.
Ka gani? Ya lafiyar kura bare ta yi hauka.
Buɗe mana ƙofa mu wuce.
To haka nake ko takuleta bata kai ni lissafi ba.
Wallahi honi ina son ka.
Aba suwiti, ai san da nake maki ya fi naki. Wallahi ina son ki suwiti na.
To Allah ya bar mu tare.
Amin. Kin ga nan gurin?
Eh.
Kwanakin baya duk na taya su gaba ɗaya so nake a baje shi. In zuba tifofi a wurin. Eh? In kin ce wani ya taɓa maki alheri sai mu je a gina masa gida.
Kai, amma na ji daɗi wallahi.
Wannan
da Allah ga mai rake, na jima ban sha rake.
To.
A ya Alhaji.
Eh, baka dai.
Masha Allah Alhaji. Oke, rake za kawo?
Eh.
To bada. A na nawa za ka Alhaji?
Kawo ba ta na 1000.
Na 1000 Alhaji? Ina zuwa Alhaji.
Eh. Kin ga watan aka abin nan.
Ga su Alhaji. Ta zaɓa wo?
Eh, bari ta duba da Allah dakata hannunka kaɗan baya ba yau.
Wannan ma ya ishi.
Ya shi ne. To kai mai rake ya za a yi?
Alhaji, banda canji fa Alhaji.
A'a.
Eh.
Rike dubun ka bashi.
Eh?
Kai riƙe dubun.
Alhaji?
Eh?
Wannan duka nawa ne kenan.
Eh. To Allah.
Masha Allah. Ai ta haƙuri a eh.
A'a bashi.
To shikenan.
Da Allah maka tambaya mana.
Eh.
Wai me yasa ba a yin raken gwangwani ne?
Alhaji, raken gungumi kuma?
Eh.
Ai idan ana yi aka yi raken gungumi Alhaji. Irin ku ba za ku mutu ku gani ku ga rake a wurin ku saya ba. Eh, Alhaji.
Ka faɗa gaskiya.
Eh.
Ka faɗa gaskiya.
Na gode.
To madalla.
Masha Allah. Alhaji.
Eh,
Kyakkyawa ce Alhaji.
Kai kai. Wace ka yata ce? Mata ta ce.
Oke. Matar ka ce? Oke, mijinki. Allah ba da zaman lafiya.
Ka tafi da ke.
Yawa da yayi. Bin shi zan yi? Okay. Allah dawo da Allah sake dawo da kai.
Wato kun ga fa yanzu Alhaji sai abin da yarinyar nan ta gaya mishi. Dukkanmu nan fa bamu isa komai a gurin shi ba. Idan muka ce kaza za a yi, yarinyar nan ta ce kaza take so, to shi kenan fa nata za a ɗauka, mu kuma ko uku.
Kwarai da gaske. Mu dai kawai Allah ya riga ya haɗa mu da jarrabawa, sai dai kuma mu nemi sauƙi a wajen shi kawai.
To Allah yi mana magani.
Amin.
Amma ni inda nake godewa Allah da mahaifiyata ba ta da wannan al'amari ya faru. Domin wallahi tallahi da ranta da an ɗebi 'yan kallo a cikin gidan nan. Amma fa ku yi haƙuri hajiya, kuma na ɗauke ku a matsayin iyaye. Amma kamar yadda na faɗa a baya, gaskiya akwai sakaci tattare da ku a lamarin nan. Fi sabilillahi. Gaskiya.
Ai kana da gaskiya Bashir. Mahaifiya ita ce kan gaba. Ba wanda zai ce maka dan me ka ambata mahaifiyarka ko kuma kai maganarta.
Ai ni da na je na gaya ma umma na abin da ke faruwa a gidan nan. Alhamdulillah dai ta ce ta gode ma Allah da ya sa ba ta cikin gidan nan wannan 'yan tsakuwar ta shigo.
To Allah dai mana magani.
Ga su nan su.
Sannu da zuwa.
Wallahi.
Ni ba na son rabuwa da kai saboda ni ina jin daɗin zama da kai.
Na fi a karɓi kayanta mana, ba ka karɓi kayana? Uwa ba ita ce farko ba? Ka ban mu kango. Ba shi ya haƙuri.
Wallahi wannan yaron wata Bashir yana da hankali.
Ke za ki zauna ko za ki shiga ciki? Za shiga ciki.
A'a, mu shiga daga ciki.
Ya dai fi, ya fi.
Za a ɗebo kankaran ne ko akwai?
Ta tare da kankararta.
To shi kenan.
Me ka ɗauka? Wannan kan ɗaukan ko abin.
Na da damuwa, amma na bar wa zuciya ta.
Kana ji ko? Ko tauri. Ini kikir. Kan fallaka yaji a cikin ɗaya idan su rufe duka.
Hey! Wato, Gabalan.
Jalolo.
Baiwa Allah nan. Ni dai tsakanina da ita, sai dai in ce tsakaninta da Alhaji Allah ya bar ƙauna. Tun da ta zo gidan nan, tun da ta zo gidan nan, kullum sai na ci tsire. In ci, in siyo mata kuma in siyo nawa.
To ai barka ji. Zuwanta gidan nan, an samu walwala, an daɗa samun nutsuwa, kuma ni kaina yadda kake faɗa kana ƙaunata, wallahi ina ƙaunata, kuma ina son abubuwan da ake gabatarwa a gidan nan. Kuma duk mutumin da kaga wai yana da kuɗi ya bar kansa a haka, to shi ya so. Ni idan ina da kuɗi sai na yi abin da ifi na Alhaji, domin ni ba zan tsufa ba. Kuma wallahi in mutum yana da kuɗi babu tsufa sai dai mutuwa. Ai na dinga auren yan sha huɗu, sha uku uku, sha biyu biyu.
Ka tsufa ai kai ka ga dama.
Wallahi kana da kuɗi.
Alhaji ya iya zaɓe.
Yawwa.
Ya iya zaɓe.
Wa? Ya zaɓi me?
Ya iya zaɓe.
Baba mallam Jalolo, ka ce Jibrin na iya zaɓe. Domin ni na zaɓo mar.
A'a, kai.
Ni na haɗa shi da ita. Na haɗa shi da ita.
Au. Wai.
Eh.
Ina ɗayan saurayin nan nata wanda ya zo nan yana ce mana kuka ne.
Wa? Ai na rashin hanya na ce ina gada da mai ce kar ka fara. Sai dai direba ya ce kar ka fara. Kada ka je ka faɗa Alhaji je zo ya ƙwace komai. A gidan ni na fara siyan mota. Ni na fara riƙe irin wayannan manyan kuɗi a yara ƙanana a gida.
Shegiya nera.
A hau.
Nera mai da ɗan wani naka.
Nera
mai mai da tsohuwa yarinya.
Nera
mai mai da tsoho ɗan yaro.
Nera mai mai da jariri babba.
Haka ne. Kuma naira mai sa mutum yi ko baya so.
To wallahi ni ina da nera.
Sannu da fitowa.
Yawa sannu, ashe kina nan. Ina wani yaron yake?
Wani yaro kuma?
Bashir mana.
Yana ɗakinsa.
Ɗan kira min shi zan aike shi. Aya na ga kina abu kaman baki da lafiya ne.
Sannu da fitowa.
Sun ina za ta?
Aikin ta ne ta kira min Bashir zan aike shi, na ga tana wani abu kamar mara lafiya.
Kuma shi ke tafiya kamar wanda kwai ya fashe a ciki. Ta ba shi ba zai. Ina ta aike ta?
Bashir za ta kira min shi.
To. A'a, ikon Allah. A sai kin yi waje.
Akwai ɗan jaka baka. Na nemi ta banganta ba, akwai ɗan ajiya a ciki.
Tana cikin wadaro.
To. Ai kuɗi ne a ciki. Ko ƙirga ban ba aka aiko min da su. To madalla, to ashe tana wurin ki. Hankali na kwanta ke.
Abba, gani an ce ta aika ana kira na ko?
Ba zan iya kiran ka ba. Ke ki rinka faɗin magana mana yadda yake. Umman ka ce ki kiran ka. Sai ake ki za ki tabbata ki faɗi ga wanda ya aike ki ba.
Yau Bashir, sweet zaka siya min a shagon nan na waje mai katikatin ɗin nan. Wani ya ma sunan shi?
Ki ce mashi mai suna na da kike kira na.
Yawa, wani sweet kaji?
Yanzu saboda wannan aiken aka tura aka kira ni. Ga yara a gidan nan, ga Jalola mai gadi, ga Jibrin direba, duk ga sauran, amma duk ba wanda aka gani saboda ke kin raina ni, baki da mutunci, baki da kunya, kuma kina nuna halin gidanku shine ni zaki zo ki ce zaki ciwo fuska.
Kada abin yi yawa, in yi yawa na san zai tsallako kaina. Wannan zage-zagen da kake lalle zai tsallako kaina. Ya ni na aje ta, ko dabba na kawo na ajiye a gidan nan ya zama dole saboda riga ya shiga riga na, dole a girmama shi saboda ni. Wannan can ba za ta wannan.
Ya haƙuri Abba, amma
Magana ɗaya ce, ba za ka ba, in san ba za ka ba. Sai in je in karɓo mata tunda ba wani abu ba ne, tunda ni na ajiye ta. In ba duk ma na inda ba kwanan ba ni ne zan je in je ko me take so in kawo mata ba. Haka yake, haka yake a rubuce. Ke ka kuɗin.
Gaskiya baby kana so na da yawa, na gode.
Allah ya isa tsakanina da ke, muguwa azzaluma.
Ka kurkuren ba za ta gurgunguyi. Ka kalla lalace kamar da muruci.
Wai me za ka yi ne wai?
Me zan yi? Ni na ajiye ta kuma duk inda zan siyo mata. Abin ba nuri. Ba nuri ko sai na bankaɗe ka ne. Ba nuri ko sai na bankaɗe ka. Ba aikin ka ba ne, aiki na ne. Tunda ni na kawo ta na ajiye ta, ni na san zafin kayan. In ka sa hannu idan ban bankaɗe ka ba. Ko sharara maka mari mutum banza mutum wani. Ai ni da je siyo mata.
Eh?
Abba, me?
Dan Muhammad Rasulullahi karfa mana asiri. Haba. Karfa mana asiri bana.
Kamar inda za ka iya kaka da ƙasa. Ka kai ƙarasa ni. Mutum ba za mutum wani. Wal idan ka kai ne ka tawar mana haƙƙina sai ka ga yadda zan maka. Don haƙƙina ne nan wurin.
Abba. Abba. Ka ɗan saurare ni.
Na ki saurare, na ki
Dan Muhammad Rasulullahi.
Na ki na mafari.
Baba. Baba, dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Kar ka ji shagon nan. Shagon nan yara ne jingima a gurin, duk wanda aka je magana za a yi, ba kai babu sayan alawa. Dan Allah baba kai haƙuri.
Duk duniya ne a wurin. Na ce duk duniya ne a wurin. Da na fesa. Zan sai na samu mata cingam ɗin take so da alewa da sweetin take so in sau. Ina ma
Kai haƙuri baba. Kai haƙuri baba, ka bani jin su.
Na ce ba da maka.
Kai haƙuri.
Ina maka. Ni na ba wani na. Ni na ba mutum ba na. Eh? Zan je so mata. Jami'o.
Alhaji. Allah ya kiyaye ka.
Bude wani kuma zan je so alewa.
Ah, Alhaji, dan zaka siyo su wait. Me amfanin mu? Ai sai ka bani an so maka, kana da irin mu ai ka huce takaici. Wuta kawai zaka ce in tafi in kasa.
Wannan da kaina zan ji. Ni da kawo kayana, ko ni da kyautata wa kayana, da ya ka gani yana nan shikenan, ba ca ne kuma ka kira min shi ba. Ni zan je da kaina. Sai ka ji kwawa ne kai ba ka san soyayya ba ne? Soyayya ƙarya ce?
A'a, gaskiya ce. Ban ga laifinka ba.
Bude wani koma da Allah ka deka ka gani ka ci abu ne kawai. Shi za ka yi mu. Kai ko ka ha. Sannan shi zan je da kaina in je so a ɗana ana mun magana.
Alhaji, ina jin sallar da aka kira ya tafi sallah baya nan.
To yana masallaci? Wurin arfe ne? To da ya dawo don Allah kira ni.
To an gama.
Eh. To ka Ka baka min shiririta.
an gama. Umarnin ka shi ne umarni, ni ina da yancin kaina ne? Ai da matan ni na fi kala da bayi. Kai soyayya, Allah sarki soyayya ya.
Danna Subscribe. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.